نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a cikin wannan masallaci, Masjidul Inaba, a wannan safiya ta ranar Asabar, 9 ga watan 3, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 22 ga watan 8, shekara ta 2026 miladiya. Na ga wannan shine karatunmu na nawa? Na bakwai ko na biyar? To wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Muna nan a babul aniya, mun zo daidai hadisin Abu Tha'laba al-Khushani. Wa an Abi Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu qala: qultu ya Rasulullah, inna bi ardi qaumin ahli kitabi, أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا أن لا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a hadisi mai lamba 5478, da Muslim ya fitar da shi a hadisi mai lamba ta 1930. Tunda muna magana ne akan mazubi, to Abu Sa'laba yake cewa na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle mu mukan samu kanmu a wani gari ko wata ƙasa wanda ƙasa ce ta Ahlul kitabi. An ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudawa ko Nasarawa ko duka. Muna gane yadda kaji Qur'ani ya kira ahlul kitab, ya Ahlul kitabi kaza, ya Ahlul kitabi kaza, to ana nufin Yahudawa ko Nasarawa ko dukansu. To tunda suna ganin Yahudawa ko Nasarawa, sai suke tambaya: afa na'kulu fi aniyatihim? Ma iya ci a cikin kwanukansu da suke cin abinci? Ma iya ci a cikin kwanukan da suke cin abinci? Muna gane ha? Qala la ta'kulu fiha, sai manzo Allah ya ce kada ku ci a ciki. Me yasa? Dan bai yiwa kila suna zuba giya a ciki, kila suna zuba naman alade, kila suna zuba wani abu mai najasa a ciki. Sai ce la ta'kulu fiha, kada ku ci a ciki, illa an la tajidu ghayraha, sai in ba ku samu wani kwanan ba. To in ba ku samu wani kwanan ba sai wannan nasu, ya za ku yi? Manzo Allah ya ce faksiluha, sai ku wanke ta. Kaga wankewa yana fitar da kowane irin datti. Sannan wakulu fiha, yana kawo da kowane irin najasa, sannan sai ku ci a ciki. To wannan shi ake wa wannan ɗin kafirai. Muna ganewa? To wannan hadisin za mu koyi abubuwa kamar guda shida a ciki. Abu na farko, annahyu anil akli fi awani ahli kitab wa humul yahud wan nasara. Shari'a ta hana a ci daga mazubi ko kwanuka na Ahlul kitabi, su ne Yahuda da Nasara. Sannan abu na biyu, awanil mushrikina wa ahlul kuffar aula bil mani. In dai an hana kwanan Yahuda da Nasarawa, to na kafirai ga mushrikai shine yafi cancantar wannan hannu. Domin kaga addinin musulunci ai ya halatta mana wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ko ba haka ba? An halatta muku abincin Ahlul kitabi, amma tare da wannan aka hana ku amfani da kwanukan su. To kafirai da mushrikai su suka fi cancanta. Mu dinga bambance, an ce ahlul kitab su ne Yahuda da Nasarawa. Yahudawa da Nasarawa. Shi sa za ga ai za ka iya auren mace Ahlul kitabi, kaga ba musulma ba ce, an gani, za ka yi auren ta, amma ba ka yi auren mushrika ba. Muna gane da musulunci yana wala tankihul mushrikat hatta yu'minu wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. To su Yahuda da Nasara sai Allah ya bambance mana su, ya ce la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina Ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. To da haka in dai an hana ka ci a kwanan Yahudawa ko Nasarawa, to na mushrikai da kafirai shi ya fi cancanta haka. Mun gane wannan? Abu na uku, idza ihtaja al-muslimu ila istimali al-aniya, idan buƙata ta sa sai kai amfani da wannan kwanukan nasu, za ka yi amfani da kwano, kuma walam yajid illa aniyatul kuffari, kuma ya zama musulmi bai samu ba sai mazubin kafirai, falahu istimaluha, zai iya amfani da ita, amma me ba da gasliha, bayan ka wanke, kamar yadda hadisi ya nuna. Muna gane? Kuma wannan yana ibahatu tabadul al-manafi wal masalih min al-kuffari, akwai canjin amfanuwa tsakanin Yahuda da musulmi, Ahlul kitabi da musulmi, tun daga shi in ka rasa wani kwanan za ka yi amfani da kwanan su in ka wanke. Abu na biyar, samahatu shari'ati wa yusriha, sauƙin shari'ar musulunci. Ta yaya? Zalika anna alwajiba ala al-insani al-ifti'ad an mawatin riba, da abin da zai kawo kokonto, tunda ka baka sani ko suna amfani da giya a kwanan ko ba sa yi, ko suna amfani da nesa ko ba sa, amma aka ce ka wanke. To wajibi shine duk wani guri da ake kokonto ka nisance shi, saboda hadisin da ma yuribuk ila ma la yuribuk. To amma tare da wannan, in ɗan adam ya buƙatu zuwa ga kwanan su Ahlul kitabi kuma ka rasa yadda za ka, shari'a sai ta sauƙaƙa ma, ta ce kai amfani da nasu. Lala mun gane? Abu na shida na ƙarshe, fi hadha alhadisi dalilun ala najasatil khamri. Wannan wani saɓani ne na malamai. Wasu malaman suna ganin wai giya najasa ce ko ba najasa ba ce. Kun gane me ake nufi? Kowa da ya san giya haramun ne shanta, ko ka yi ta ko ka sai da ita, wannan haramun. To in ka zo ana maganar najasa, shin yanzu giya idan ta taɓa ma riga, in najasa ce sai ka wanke, in ba najasa ba ce ko baka wanke ba kai sallah ta yi, ko da mutane suna ganin muninta. Na farko an hana ka yi ta, an hana ka sai da ita, an hana ka sha, haramun. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibu. An gane? To amma tambaya, shin giya najasa ce? In najasa ce, to in ta taba ma riga ba za ka yi sallah da ita ba sai ka je ka wanke. Wannan saɓani ne tsakanin malamai, wasu na ganin cewa najasa ce, wasu na ganin ba najasa ba ce, amma dan haramun haramun ce. Akwai abin da ba najasa ba ne amma an hana ka amfani da shi. Yanzu kan hanya haramun ne ka zo kan hanya kai sallah, amma kan hanya najasa ne? Ba najasa ba ne. To da haka malamai suna da saɓani akan wannan. Wasu suna ganin cewa najasa ce, wasu suna ganin ba najasa ba ce. Idan mun kalli hadisin Muslim, sahabbai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna nujawiru ahlal kitab, mu muna yin makotaka da Ahlul kitabi, wa hum yatbakuna fi qudurihim al-khinzira wa yashrabuna fi aniyatihim al-khamra. Suka ce wannan ahlul kitabin da muke zama tare da su suna fa dafa naman alade a cikin tukwanensu, sannan suna shan giya a cikin kofunansu ko kwanukansu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, in wajadtum ghayraha fakulu washrabu fiha, in kun samu wani kwanan ba na ahlul kitabin ba kun samu, to ku ci ku sha a ciki. Wa in lam tajidu ghayraha, idan har ba ku samu wani kwanan ba sai ahlul kitab za ku yi amfani da sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ce ku wanke shi da ruwa, fakulu washrabu, in kun wanke sai ku ci sai ku sha. Da Allah mun gane? To irin wannan hadisan da wannan wanda muka karanta, malamai suka ce wannan waqadistudilla bi hadha alhadith ala najasati al-kamri, waqadistadalla bi hadha alhadith ala najasati al-kamri. Wannan hadisin wasu malaman sun kafa hujja da shi akan cewa giya najasa ce. Na daga cikin al-Khattabi fi Ma'alim Sunan, Khattabi ya faɗa haka a cikin Ma'alim Sunan, haka Ibn Daqiq al-Eid shi ma ya faɗa, Zaila'i ma a cikin Nasbur Raya shi ma ya faɗa, Ibn al-Hammam ya faɗa, Mulla Ali al-Qari shi ma ya faɗa a cikin littafin sa na Fathu Babil Inaya.
To duk waɗannan malaman suna ganin cewa giya najasa ce, tare da waɗansu malaman suna ganin ba najasa ba ce. Da mun gane? To amma da iya wannan karatun namu sai mu ɗauke ta a matsayin najasa kafin ko mu zo mu karanta sauran ra'ayin na sauran malaman. An gane? وعن عمران بن حسين أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضأوا من مزادة امرأة مشركة، متفق عليه في حديث طويل. Wannan hadisin yana da tsayi, amma dai Imam Bukhari ya fitar da shi a hadisi mai lamba ta 344, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a hadisi mai lamba ta 682. Mai wannan hadisi yake faɗa daga Imran ibn Husayn. Sahabi Imran ibn Husayn, ku ringa riƙe sunan sahabban nan. Kaga wancan sahabin Abu Tha'laba al-Khushani. Eh, wa zai iya nemo sunansa? Abu Tha'laba al-Khushani, wannan ba sunansa ba ne. Abu Tha'laba an ce baban Sa'alaba. To me sunansa? Al-Khushani, wannan nisbar sa ce. To yana da suna. Muna gane kamar yanzu Sayyidina Abubakar, ko abin da ya sani Abubakar ya sani. Abubakar ba sunansa ba ne. Sunansa Abdullahi ibn Quhafa. Sunansa Abdullahi ibn Quhafa. To shi ma wannan yana da suna. Kamar irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Abu Huraira. Kaga Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhar. An gane? To Imran ibn Husayn yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashaba, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika, sun yi alwala daga mazada. Me mazada? Shine salka. Me salka da Hausa? Wato na jaka ce ta ruwa da ake yi da fata, kamar buta irin baki. An gane? Wanda suna ajiyar ruwa a ciki, tana da ɗan girma. To wata mushrika tana ajiye ruwa a ciki. Manzo Allah sai salama da sahabbai da suka zo za su alwala, sai suka yi amfani da wannan salkar ta ko wannan butar ta suka yi alwala. Tare da hadisi a baya ce kan mu amfani da mazubin su. Kala mun gane? To shi sa za ga cewa malamai suke cewa babu saɓani, la ta'arudu bainal hadithain, babu cin karo a tsakanin hadisan. Wannan ya ce kada a cire daga na kafirai, a daga na kitabi, ko sai in ba a samu wani ba sai shi, sai a wanke, sai a amfani da shi. Nan kuma ga manzala sai salama da sahabbai sun yi alwala da salka ko butar wata mata mushrika. Wani zai ɗauka akwai saɓani. Malamai suka ce fal awwal, hadisin farko, mahmulun alal aniyati al musta'mila fi aklihim wa shirbihim. Ana magana ne akan mazubin da suke amfani da shi wajen ci ko sha, wajen ci ko sha, wanda nan zai iya zuwa. Sai ce fatugsalu daf'an lima yuksha min istimaliha fil muharramat, sai a wanke saboda tsoron da ake ji ko sun yi amfani da wannan kwanukan nasa a abin da Allah ya haramta, kamar sun zuba giya a ciki, kamar sun sa naman alade a ciki, kamar sun yi kaza a ciki. To tsoron tunda suna ci suna sha a ciki, mai yiwuwa sun sa wani abu da sai manzo Allah ce kada ku amfani da shi, sai dai in ba ku samu waninsa ba, in ba ku samu waninsa ba, to a nan sai ku wanke, sai ku amfani da shi. To wannan shine ma'anar hadisin farko. Wasani, amma hadisi na biyu, ma asari Umar, tare da asar na Umar. Wani asar ne na Umar? Shine wannan. Imam Bukhari ya kawo wannan wato magana mu'allakan. Idan an ce wannan hadisin an kawo shi mu'allak, me ake nufi? Abin da ake nufi da mu'allak shine a farkon isnadin sa a share mutum ɗaya, biyu, kaza. In dai an fara sharewa daga farkon isnadi aka cire, to nan ya zama mai mu'allak. In ga tsakiya ne fa, ya zama mai munqati. In mutum ɗaya ne biyu a jere, ya zama mai mu'dal. To wannan hadisi, wannan magana ta Umar ya kawo ta mu'allakan, kaga an shafe wani abu daga sanadin ko daga ko dai wani abu makamancin haka. Imam Bukhari ce tawadda Umar bil hamimi wa min baiti nasraniyya. Kaga wannan shi ma yana cewa Umar to yayi alwala ne a gidan wata banasariya.
Muna ganewa? Sannan ga Zaid ibn Aslam shi ma ya faɗa cewa anna Umar radiyallahu anhu tawadda min ma'i nasraniyya fi jarrati nasraniyya, kamar yadda yake a cikin As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, cewa Umar ya yi alwala da ruwan wata banasariya a cikin butan banasariya. To in ka ɗauko wannan ai yayi kama da hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi da sahabbai sun yi alwala da ruwan da ke cikin salkar wata mushrika, ko ba haka ba? To sai aka ce shi wannan hadisin ka haɗa shi da maganar Umar, yana magana ne alal awani, akan mazubai allati la tusta'malu fi ghayriha, wanda ba amfani da su, kawai sai ruwa ake sa a ciki. Tunda ruwa kawai ake sa, kuma kaga ruwa ba najasa ba ne, da haka za a iya amfani da shi. Amma wancan da yake ci ake a sha, wanda za a iya sa najasa a ciki, shi kuma wannan sai aka ce me, ba za a yi amfani da shi ba. Dan Allah mun gane? Allah ya sa mu dace. Sai wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna qadaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam inkasar fattakhadha makana ash-sha'b silsilatan min fidda. Fattakhadha makana ash-sha'bi silsila min fidda. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, hadisi mai lamba na 3109, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewa wato a mazubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai abin shan ruwa, ka iya cewa koko, ka iya cewa kwano, mu ɗauke shi a matsayin koko, to sai ya tsage. Domin ash'ab, abin da ake nufi da ash'ab shine asar wa shaq, shine ya tsage. Manzala yana wani koko da yake shan ruwa a ciki, ko wani akushi da yake shan ruwa a ciki, sai ya tsage. Da ya tsage, fattakhadha makana sha'ab silsila min fidda, silsilatan min fidda. Gurin da ya tsage din, manzala sallallahu sai ya samu wata sarƙa ko ta igiya ta azurfa, sai ɗinke gurin, kamar yadda ake ɗinki da kaba. In ƙwarya ta fashe ana ɗinke ta da kaba, ko ba haka ba? To shi ma sai amfani da wannan sarƙa ko wannan zare na azurfa, sai ɗinke wannan ƙwaryar ko wannan mazubin nasa. Kar mu manta, a baya manzala sallama ya hana mu amfani da mazubin da yake na zinare ko na azurfa. To amma sai gashi a nan, tun daga hadisi ya ce la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah, ko ba haka ba? To manzala ya hana mu, amma nan kuma gashi ya ɗauki wata sarƙa ya ɗinke abin shan ruwansa. To wannan me yake nunawa? Malamai ce mu kalli abubuwa guda uku. Abinda malamai suke cewa, shi wannan abin da ya nuna cewa kwano ko mazubi na zinare da azurfa shi aka hana. Lala mun gane? Amma ɗan wani yanki da za a yi wani gyara daga ciki, wannan ba a hana ba. Lala mun gane? Wannan ba a hana ba. Wannan ya halatta a gyara mazubi wanda ya karye da wani abu ɗan ƙanƙani na azurfa, don ya zanto cewa ba a bar shi ya lalace ba. Allah ta'ala samu dace. Babu izalatin najasati wa bayaniha. Babun da zai magana akan kawar da najasa duk lokacin da aka samu najasa. Mai alali mata yi idza ta'ayyanatin najasatu, sai ce gusla mai idan kasa islamiyya, wai ya ake fasara islamiyya? Idza ta'ayyanatin najasatu gusla mahallaha na a wanke bigiranta. To fa ilal tabasat ba.
Wai fa inil tabasa ga sai irin wannan fassarorin a islamiyya na kuskure suna da yawa. Wannan daga al-iltibas ne, rikitarwa ake nufi, idan ta rikitar, ba idan ta fantsama ba. Su ya kalle sun kalli abin ne kawai sun faɗa. Ka san in ta zuba da yawa a cikinka, idan ta fallatsa haka a cikinka, ai za ta shine za ta rikitar. To da haka wannan ana nufin idan ta rikitar, ma'ana yanzu misali idan ta zuba kamar su 10 a cikinka, ba za ka gano inda take ba. To idan kuma ta taɓa ka sau ɗaya, shi ma baka san inda take ba, ta rikitar ko ba ta rikitar ba. To za ka ga ana ba wai ana nufin idan ta fantsama, idan ta rikitar baka san inda take ba. Yanzu najisa ta ɗan fallatsa ƙwaya ɗaya a nan, amma ban san inda ta ba a jikina ba. Shi ne aka ce idan za ta ayyana, idan an ganta gata, ga najisar ta samu kuma an ganta, ga alamar ta a nan gurin nan ta taɓa, sai a yi me? Sai a wanke gurin. Amma in kuma ta taɓa ka ko da ɗigo ɗaya ne amma ta rikitar, ko ɗigo biyu ko 10 ko da yawa ma, kaga wannan ya rikitar baka san inda take ba. Ta ayyana an ganta, iltabasat kuma ba a ganta ba, ta rikitar. To shi ne aka ce wato gusila thawbu kullu. Can gusila mahalluha gurin da aka gani kenan. Nan kuma inda ba gani ba ta riga ta rikitar, gusila thawbu kullu, sai ka wanke tufafin gaba ɗaya. Yanzu guda ɗaya ce ta riga nan ba baka san inda take ba, sai ka wanke tufafin. Ta fantsama ne a jikinka ta rikitar da kai, ba za ka ce nan da nan da nan da nan taɓa ba, shi ma sai kai ne sai ka wanke tufafin duka. Haka ake fasara a islamiyya. Wata rana taɓa wuce ta wata islamiyya na ji wani na fassara wani hadisi. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yana gaya wa yara, musulmi shine wanda yawa musulmai sallama da hannunsa da kuma harshensa. Wai ka ce assalamu alaikum ka ɗaga hannu, haka hadisi yake ne. Kaga wannan ba gaskiya ba. Al-muslimu, musulmi cikakke, man salima al-muslimuna shine waɗanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga sharrin harshensa, ba zai ɓata su da harshensa ba, ba zai cutar da su da harshensa ba, wa yadihi, da kuma hannunsa, ba zai amfani da hannunsa ya cuce su ba, ba zai dake su ba, ba zai sare su ba, ba zai amfani da biro ya zane-zane ɗebe musu kuɗi a local government ko a state government ko federal government. Shine ma'anar hadisi. An gane? Za ka dinga jin wannan fassarar ta gatari a islamiyya. A san da yawa makarantun islamiyya malaman su ba su goge ba, kuma ba a yi musu samina a tara su littattafan da suke karantarwa a ringa karantar da su. Abin da nake so na ringa malamai na islamiyya kenan, duk littafin da suke karantarwa sai sun zo na karantar da su ni da su, dan ka ji a ringa gaya wa yara abubuwan da ba haka suke ba. Hatta Qur'ani za ga ana zuwa ana karanta, ina jin ana shirme a cikin Qur'ani, musamman a saman nan. Za ga malamai suna shirme, suna karanta Qur'ani ba daidai ba. Saboda shi Qur'ani talakki ne, sai ka je gurin malami ya koya ma. An gane? Sai ka je malami ya faɗa ka faɗa. Saboda akwai guraren da an nuna ma Qur'ani wallahi ba ka iya karanta ba in dai ba koya ma ba. Duk iya ta da bakin ka ba ka iya karanta ba. Ba zai karanta ba. Wannan mai sauƙi ne ma, dan itu ne ma, wannan mai sauƙi ne. Wannan mai sauƙi ne. Yanzu ko la ta'amanna ala Yusuf na ce karanta da daidai daidai akwai matsala. Saboda akwai matsala a wurin. Na me? In ka ce la ta'amman sai ka yi haka da bakinka. Akwai gurare da dama a cikin Alƙur'ani wanda talakki ne, in ba koya ma akai ba akwai matsala. Yasa ilimi ake so ka koya daga wajen malami. Haka ringa jin irin wannan fassarorin. Yasa malamai islamiyya an kace musu akwai matsala sai ga suna jin haushi. Allah ta'ala ya tsare. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا فقال لا. Muna gane me alkallu? Alkallu shine tsimi da ake yi na da asir, asir da ake yi na inabi. To wani sai akan yi amfani da giya sai a yi shi. To shine sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi cewa ita wannan giya din, an tambaye shi cewa Za a yi amfani da ita a irin wannan asir ɗin. Muna gane a irin wannan mai vinegar. To shine dai tsimi, ruwa haka mai tsami da ake samu ta hanyar tsamin abinci kamar dabino da inabi da waye da sauransu da 'ya'yan itatuwa. To sai aka tambayi manzo Allah sallallahu cewa a iya amfani da giya a yi wannan? Manzo Allah sallallahu sai ya ce a'a, ba a yi. Ba za ka ɗauko giya kai amfanin wani abu mai kyau da ita ba. Ba a yi. Ma damar ta zama giya ko kawai an gama da shi. Yasa ka sabai lokacin da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sabai suka ce انتهينا يا رب. Suka giyar da suke cikin gidajen su duka suka zubo da ita ringa cika titi. Ba za su yi wani amfani da ita ba, duka zubar da ita suka. Tunda asali da giya ya halatta, da ana shan giya. An ce sai na Ali bai taɓa shan giya ba, haka sai na Abubakar bai taɓa shan giya. Iya daga cikin abin da yasa sai na Abubakar bai taɓa shan giya ba, kamar yadda Sallabi ya kawo a cikin littafinsa na tarihin sayyidina Abubakar, cewa wata rana sayyidina Abubakar sai ya fito zai fita, irin ka fito kamar daga nan zaka je bakin titi ko zaka je rijiyar zaki, ka je dai wata buƙatar ka. Kawai sai na Abubakar sai ya ga wani ya sha giya ya bugu. Da ya sha giyan nan ya bugu, sai je kan kashi, sai ya ɗebo kashin zai zuba a baki, sai ya ji wari, sai ya fasa. To wannan dalilin yasa sai na Abubakar bai yadda ya sha giya ba. Wasu daga cikin magabata har zamanin jahiliya ba sa shan giya. Abin da yasa ba sa shan giya, wani ya sha giya ya nemi ƴarsa, wani ya sha giya ya nemi ƙanwarsa, wannan dalilin yasa suke tsanar giya. An gane? To ita giya ba a yin amfani da ita a komai. Shi sa nan gurin yake cewa mala yake cewa alkamru muharrama, ita giya kawai an haramta ta. Fa ilajuha li ta'uda khallan la yajuz, a gyara ta don ta zama wani tsimi ko wani asir, to wannan bai halatta ba. Yanzu misali idan ka samu shayi mai zaki, in kana so ka rage zakin sa sai ka zuba mai ruwa, an gane? Kuma sai ka sha. To yanzu ka samu giya mai bugarwa sai ka ƙara mata ruwa yadda ba za ta bugar da kai ba, ya halatta ka sha? Bai halatta ba. To shine ba a mai da ita haka. To kwa mata haka ita la tubahu, bai halatta ba. Bal hurmatuha baqiya, wato haramta ta din yana nan har abada. Wa yu'ayyidu hadha ma rawa Abu Dawud wa Tirmidhi. Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi sun rawaito hadisin da zai na gaya ma wannan. Annal khamra lamma hurrimat, cewa manzo Allah ya ce giya, wato sahabin yake cewa giya a lokacin da aka haramta giya, sa'ala Abu Talha annabi, Abu Talha annabi sallallahu alaihi wasallam an khamrin indahu li aitam hal yukhalliluha fa amarahu bi iraqiha. Cewa ga wata giya za mu iya mai da ta tsimi, za mu iya amfani da ita wata hanya, ya ma'aikin Allah mu yi amfani da ita? Manzo Allah ya ce a zubar da ita. To asalin giya ya halatta. Shi yasa ga a cikin Bakara aka ce yas'alunaka anil khamr wal maisir, sai ya ce kul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Suna tambaye ka game da giya da caca. Allah ya ce akwai zunubi a ciki mai girma, amma akwai amfanuwa ga mutane. Wannan ayar ba haramta a ce ba. Kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, Sayyidina Abu Umar ne yake yin addu'a yana cewa Allahumma bayyin lana fil kamri bayanan shafiya. Da giya tana da hatsari, sai addu'a ce ya Ubangiji yi mana bayani game da giya, bayani da zai gamsar. Sai Allah ya saukar da yas'alunaka anil kamri wal maisir. Tare da wannan suna sha, har sai da wani da wato wata rana sahabbai sun zo, wasu daga cikin su za su yi sallah, a lokacin limamin ya sha giya. Da ya tashi ya kul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budu, ya ku kafirai ina bauta abin da kuke bautatawa. Shine Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku ƙara kusanta sallah alhali kuna mayiya. Ba za ku yi sallah ba har sai kun tantance abin da kuke cewa. To daga nan ne sai zanto cewa ya halatta a sha giya, amma a kirdadi lokacin sallah, kar ya zama a zama ana cikin maye kuma lokacin sallah.
Sayyidina Umar ya ƙara yin addu'a ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji mana bayani game da giya bayani cikakke. To shine a cikin suratul ma'ida, kaga Bakara, Nisa'i, sai suratul ma'ida, sai Allah ya yanke gaba ɗaya giya haram ce. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Sahabbai suka ce intahaina ya rab, suka dinga zubar da giyoyin da suke cikin gidansu. Daga nan aka haramta giya. Daga nan da aka haramta giya zuwa yau, duk wanda ya mutu yana shan giya to ba zai sha ta gidan aljanna ba. Aljanna akwai giya, mu'mini sun shiga. Masalul jannatin lati wu'ida almuttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin, haka har zuwa khamrin lazzatin lisharibin. Giya ce mana, ai duk abin da zai sa maye giya ne. Duk abin da zai sa maye giya ne. In mutum yana shan wiwi ba zai sha giyar lahira. In ka mutu kana shan ƙwaya ko wani syrup haka, to shi ma wannan ba za ka sha ta aljanna ba, saboda shi maye ai bai da amfani. Kai ka taɓa ganin ɗan maye abin arziki? Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da maye, ya jarrabe shi da bala'i, ya jarrabe shi da bala'i. Shi yasa idan Allah baka da ɗan maye to ka gama cutuwa, ba za ka amfane shi ba, zai amfani kansa ba, kuma ba zai amfane ka ba. Amfaninsa kawai ya mutu. Ƙwarai kuwa. Da dai ka haifi ɗan maye ya ci gaba da rayuwa yana wannan mayen, kawai gwanda kawai ya mutu. Na tattauna da iyaye da yawa da ƴaƴansu suke da za ga suna cewa su burin su kawai wannan yaron ya mutu ba dan Allah ba, wallahi su kashe shi. Sa mai shinkafa ɓera ko sa mai wata guba ya sha. Zai wala ga ɗan maye mai hankali. To wannan hadisin na Anas kenan. Za mu iya karanta hadisi na gaba. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala لما كان يوم خيبر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس. Imam Bukhari ya fitar da wani hadisin, hadisi mai lamba ta 4198, kamar yadda Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba ta 1940. Mai hadisi yake cewa lamma kana yawmul Khaybar, yayin da wato ranar Khaybar ta kasance, yaƙin Khaybar, annan manzo Allah sallama amara Rasulullahi sallama Abu Talha, sai manzo Allah ya umarci Abu Talha. Fanada, shi kuma Abu Talha sai ya kira ga mu'mine gaba ɗaya, ya ce inna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzansa, yanhayanikum, suna hana ku. Me suke hana ku? An luhumil humuril ahliya, wato cin naman jakin gida haramun, fa innahu rijis, domin wannan najasa ne. Cin naman jakin gida wannan najasa ne, ba a ci. Amma jakin daji ba ana iya ci in za ka ci, za ka iya ci. Lala mun gane? Shi jakin daji ana iya ci, amma jakin gida an haramta. Amma ba an ce dole sai ka ci ba, ya halatta. In ka gani in ka ban ba zan ci ba, amma ya halatta. Kamar ban manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa kawo mai naman damo, ya ce baya ci, don babu a garinsa. Yanzu aka samu wani ya ce baya cin kifi, ko ba haka ba? Kifi haramun ne? A'a, shine baya ci. Wani zaka same shi baya cin nama. Nama haramun ne? A'a, shine baya ci. Shi yasa yana daga cikin jarabawa a ce baka iya cin kifi ko nama. Ka an jarrabce ka, dan ba abincin, ba abin da ya kai kifi da nama daɗi. Kuma ana so ko da a sati so ɗaya ne ka ci nama ka ƙoshi. Za ka ƙara basira. Ko a sati so ɗaya ne ka dinga cin nama, kan ci ko kaza guda ɗaya. Lala, ko ba za ta ci ba. To wannan ya nuna, hadisin ya nuna abin da za mu koya a ciki, akwai magana akan najasatul humr al ahliya fi lahmiha wa damiha wa bawliha wa rawthiha. Jakin gida da namansa da jininsa da fitsarinsa da Turosansa, ma'ana bayan gidansa, to duk wannan najisa ne. Amma arquha wa lu'abuha wa badanuha fa fi khilafun sayati. Amma a ce da gumin jaki, jaki na gumi ne, da gumin jaki, da yawun jaki, da jikin jaki, wannan najisa ne ko ba najisa ba ne? Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce najisa ne, wasu sun ce ba najisa ba ne. Abu na uku, tahrimu akli luhumiha wa shurbi labaniha fa innaha rijis. Da naman jakin gida da nonon jakin gida haramun. Da kaga kuma saniya zaka ci naman, an tatso nonon kuma zaka sha, ba haka ba ne? To amma shi jakin gida haramun. Taqyiduhu bil humur al ahliya, da aka ce jakin gida, ba a ce jaki ba kawai. An ce jaki kawai to har na daji, amma sai aka ce na gida. To malam ya ce dalilin ala taharati wa ibahati al humur al wahshiyya. Wannan dalili ne akan cewa shi jakin daji yana da tsarki, sannan kuma namansa ya halatta. Dhalika annaha saydun tahirun halalun. Da haka shi jakin daji ya halatta a ci, kuma idan aka yi farautarsa to farauta ce mai tsarki ta halali, amma jakin gida haram. Allah mun gane? To na ga an nuna mun lokaci, ina ganin a nan za mu takaita ko abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.